صلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki tare da miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa ni'imomin da ya mana, wanda daga ciki har da ni'imar haɗuwarmu a wannan waje a bisa tarihin da Malam Lawan ya bayyana, kuma a wannan majalisi tare da shehin malaminmu a fadilatu Sheikh Abubakar Mukhtar, hafizahullah wa ra'ah.
Kaman ba sautin.
Ina matuƙar alfahari in yi karatu a wajensa. Yana cikin wanda suka koya min wa'azi. Yana hana ni faɗa, amma ina sake maimaitawa ƙwarai da gaske. Jazahullahu anna wa anil Islami khairal jaza wa taqabbala Allahu minna wa minhu wa thabbatana Allahu wa iyyahu ala sirati hatta al mamat. To, fadilatu Sheikh Malam Lawan hafizahullah ya yi bayani, ina ganin bai kamata in ƙetare bayaninsa ba, duk da baiwar da Allah maɗaukacin sarki ya masa a fannoni da yawa, wanda daga ciki akwai fannin mayar da martani ga maɓarnata da kuma tabbatar da sunna, musamman abin da ya shafi ɓangaren ɗan ƙur'aniyun da Allah maɗaukakin sarki ya bashi lokaci kuma yake fito da ɓarnace-ɓarnacensu. To, ina son ce ba lallai ne in ni na taɓa wajen na kyautata kamar yadda ya kyautata ba, amma dai a taƙaice zan ɗan bi maganganun nasa in yi ta'aliki kaɗan-kaɗan domin ya dace da lokaci. Game da lokaci, game da azumi, wanda yake nufin tsabagen biyayya ga Allah da ya ce ka daina yin wani abu wanda asalinsa halal ne a gare ka, ya ware maka wasu lokuta, ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. A nan ne cikakkiyar biyayyar mumini take ƙara bayyana. Kuma a cikin rukunan musulunci, azumi yana da wata falala ta musamman wajen ƙarancin shigar riya cikinsa, saboda yawanci mutum zai iya kaɗaicewa shi kaɗai ba kowa, amma ba abin da zai hana shi afkawa dokar Allah ya karya ta sai imanin da yake da shi a cikin zuci. Shi yasa duk sanda manzo Allah sallama zai maganar abubuwan da imani ya kunsa, yana maganar azumi. A cikin hadisin Jibril, shine hadisi na biyu a cikin al-arba'un, hadisi na farko a cikin Sahih Muslim, rawahu Muslim wa ashabu sunan al-arba'a wa rawahu Ahmad. Sannan yana cikin hadisin Abdullahi dan Umar, shine hadisi na uku a cikin al-arba'un, buniyal islam ala khamsin, wanda rawahu Bukhari wa Muslim. Yana cikin hadisin Dimam ibn Sa'alaba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da sauran hadisai dai da ba za su lissafa ba, za a yi ta bayanin su. Duk in za a faɗi imani za ka ji an faɗi azumi, saboda tatacciyar ibada ce wacce ta gagari shaiɗan. Shaiɗan yana shan wahala lokacin da musulmi yake yin azumi, saboda duk yadda zai yi ya fi ƙarfin musulmi yakan gaza, saboda gabaki ɗayan musulmi ne a lokacin da ruhinsa da zuciyarsa da gangan jikinsa da halittunsa na zahiri da na ɓoye suke yi wa Allah ɗa'a a daidai wannan lokacin. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki shi ma da kansa yake wa mumini cikakkiyar sakayya. To, don kan shagala da kawo hadisai da ayoyi waɗanda na san malamai suna ta kawo, watakila bari in mai da hankali akan zubdatul kalam ko abin da ya ƙillu dawaranuhu ala al'alsina lakinnahu sah. Hadisi ya tabbata a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi da kuma Musnad na Al-Hasan ibn Sufyan. Al-Imam al-Munziri ya rawaito shi a cikin At-Targhib wa Tarhib wa sahahahu, ko ce wa hassanahu. Sheikhul Islam, Sheikhul Muhaddisin Hafiz ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, aqarrahu ala tahsin a cikin Fathul Bari.
Hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa Ubangiji ya ba wa al'ummata wasu abubuwa guda biyar a cikin watan Ramadan wanda bai ba wa wasu ba, su aka fara bawa, kafin su ba wanda aka taɓa bawa, kuma dama su ne na ƙarshe. Manzala sun ce abu na farko shine ranar da Ramadan ya kama, idza kana awwalu ko awwala lailatin min Ramadan, ranar farko da za a ɗau azumi, nazara Allahu ilaihi, sai Ubangiji ya kalli bayinsa baki ɗaya. Wa man nazara Allahu ilaihi lan yu'adhibahu abada, wanda kuma duk Allah ya kalle shi ya dube shi, to Allah ba zai azabtar da shi ba kwata-kwata. A Ubangiji subhanahu wata'ala yana da wasu ayyuka da yake banci kansa da su, wanda sifofinsa ne, idan aka ambace su an ambace shi subhanahu wata'ala, suna tabbata a irin sigar da ta dace da shi Allah bisa kamalarsa da girmansa, wanda daga ciki akwai kallo da dubi ko dibi ko kuma duba, wanda akwai wanda yake a duniya, akwai kuma wanda yake a lahira, wanda kuma Ahlus sunna duk sun yarda da wannan. Wannan hadisi ya daga cikin ahadisus sifat wanda Ahlus sunna suka yarda da abin da ya kunsa kuma suke gudanar da shi a yadda yake. Da haka Allah yakan kalli musulmai kallo na musamman. Dama Allah yana ganin kowa, amma wannan kallo ne na rahama, kallo ne na tausayi, kallo ne na ƙauna da soyayya, saboda ya ɗora musu wani nauyi kuma suna shirin yi. To don haka wanda duk Allah ya kalle shi kuma, to alƙawari ne tsakaninsa da Allah akan Allah ba zai azabtar da shi ba. Wannan ita ce baiwa ta farko da Allah ya yi wannan al'ummar, wanda babu wata al'umma da take da ita sai su. Ya ce sannan kuma na biyu, la khaluf inna khalufa afwahihim hina yumsun atyabu inda Allahi min rihil misk. Sannan irin canjin yanayi da suke samu a cikinsu, wanda hucin yake dawowa bakinsu, in sun buɗe baki sai ka ji inda za ka sansana ba kamar yadda ka saba jin bakinsu ba, yanayin iskar bakin ta canja saboda ciki ba komai. To wannan yanayin a wajen Allah ƙanshinsa ya fi ƙanshin almiski daraja. Wannan kuma ya zo a cikin hadisai da yawa, wasu a cikin sahihai. Sannan na uku kuma, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanya mala'iku safiya da marece suna nema musu gafara. Kawai sai Allah ya aje wasu mala'iku saboda kai, ya ba su dama su yi ta nema maka gafara. Su kuwa mala'iku ba sa saɓan Allah, in suka nema Allah ya nemi su. Na huɗu kuma, sai Ubangiji kullum sai ya ce da aljanna, tazayyani wasta'iddi li'ibadi, ki ɗau kwalliya da ado kuma ki yi shiri na musamman ga bayina. Yushiku an yantaqilu ila rahmati wa karamati, saura kiris in tashi alkiyama gaba ɗaya su tattara su gargaɗo su taho zuwa ga gidan karamata da rahamata. Da haka aljanna ki yi shiri, kina shirin yin baƙi, duk da waɗannan masu azumin ake. Sannan na biyar kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana akhira lailatin min Ramadan, ranar ƙarshe in aka ɗau azumin da daga shi an ƙarƙare, ghafarallahu lahum jami'a, gaba ɗaya sai Allah ya sa a ɗauki sunayensu a gafarta musu. Sahabbai suna jin wannan, in ji Jabir ɗan Abdullahi, sai suka ce a hiya lailatul qadar? To ya Rasulullah, ko ita ce lailatul qadar da ka sha faɗa mana? Sai manzo Allah ya ce a'a, ita lailatul qadar daban, abubuwan duk da yake cikin ta yana nan dai, zaka samu wannan kuma ka samu wancan. Sai yake cewa ba kwa ganin ma'aikata idan suka ƙare aiki a yini, in sun tashi tafiya, wuffu ujurahum, sai a tattara su kuma sai a lale kuɗaɗen aikinsu sai a ba su in wata ya ƙare kamar 'yan albashi. To ai haka su ma waɗannan da suka yi azumin, in sun kammala azumin watan Ramadan ɗin, akwai wata kyauta ta musamman da Allah yake musu bayan duka abubuwan da aka yi musu alƙawari.
To sai Allah ya gafarta musu baki ɗaya. To wannan kaɗan daga cikin falalar Allah da rahamarsa kenan da yake wa bayansa a Ramadan. Amma fa ba wanda zai samu wannan tagomashin sai wanda ya Ramadan yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya gaya mana a cikin ayar farlanta azumi. A ciki Allah Maɗaukakin sarki ya haska mana kaɗan daga cikin hikimomin da suka sa Allah ya farlanta mana azumi. Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuka yi imani ta hanyar kyautata aƙida a cikin zuci da kamantawa a aikace, ta hanyar magana da aiki, da furucinku da aikinku yana tafiya da daidai da abin da yake cikin zuciyarku, shine ma'anar allazina amanu. Ba wanda su sun yadda cewa babu sarki sai Allah, amma ba su yadda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Suna bautawa Allah kuma suna bautawa san zuciyarsu, suna bautawa Allah suna da wasu tunane-tunane wanda suke cin karo da haƙiƙanin ma'anar bautar Allah. Wannan ba da su ake ba. Domin kamar yadda al'imam at-Tirmidhi ya rawaito a cikin As-Sunan, da Imamun Nasa'i a cikin At-Tafsir, da al'imam Ibn Jarir Tabari da Al-Bazzar da Tabarani a cikin Al-Kabir, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala: "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Qad qala an-nas." Tabbas da yawa akwai mutanen da suka faɗi haka. "Thumma kafara aktharuhum." Amma da yawan su fa sun dawo daga rakiyar rabbuna Allah nan, sun butulce, sun kafirce, sun fasa. Malamai suka ce ba wai sun fasa ne ta hanyar fita daga musulunci ba, a'a, ka ce la ilaha illallah, amma kuma kana yin waɗansu abubuwa waɗanda kamata ya ce wanda ya ce la ilaha illallah baya yin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Faman mata alaiha fa huwa mimman istaqam." Wanda tun da ya ce la ilaha illallah bai daina ba, yana kan ma'anar la ilaha illallah, to fa wannan shine wanda yake cikin waɗanda suke da istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ba wai magana kawai ka ce la ilaha illallah shine kai imani ba. To Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu," ya ku waɗanda kuka yi imani, "kutiba alaikumus siyam," an tilasta muku ku yi azumi. Amma sai aka yi amfani da wata siga wadda duk Balarabe ko wanda Allah ya hore masa ƙwarewa a Larabci, ko wanda Allah ya hore masa karanta rubutun waɗanda suka ƙware a Ƙur'ani da Larabci, zai gane me ake nufi. Wanda a da Balarabe, musamman Larabawan Hijaz, musamman kuma Larabawan Makka, wanda kuma duka Larabawa gabaki ɗansu taba'un ne lahum a wannan al'adar, idan abu ya zama babba to ba a barinsa a yi shi a baka kawai, sai an zo an rubuta shi, sai a je bakin Ka'aba a rataye shi. To in aka yi haka shi ke na kankat an gama, kuma duk rashin kunyan mutum bai isa ya warware wannan abin ba. Shi yasa ko a adabi zaka ji akwai wa'ansu al-mu'allaqat, wa'ansu waƙoƙi. Ba wai sai Imrul Qais suka fi kowa iya waƙa ba, sun dai iya, amma akwai iyayen gidansu. Ko Antara yana cewa: "Hal ghadara shu'ara'u min mutaraddamin?" Ya sa akwai mawaƙa a bayansa. Am hal arabtu dara ba'da tawahhumi. Amma da yake su a daidai lokacin su, kowa a lokacin da ya rayu an rubuta waƙar tasa an rataye ta, to sai ya zama abu ne, amrun ne mu'akkadun, kamar wani alkawari ne. Lokacin da za a sanya takunkumi ga Banu Hashim, ai sai da aka rubuta aka rataye a jikin Ka'aba. Laka in aka ce kutiba, an rubuta, to magana ce babba, ba kuma magana ce ta wasa ba. Shi yasa Balarabe na hakika ana cewa kutiba alaikum siyan, sai kaga ya dan yi murmushi, ya san magana ce aka tare da yawa. Gwaranci ne ka ce an rubuta muku azumi, Bahaushe zai tattara kamar wata takarda aka samo aka rubuta. An tilasta muku ku yi azumi, amma tilasci irin wanda Balarabe ya sani, wanda har sai an rubuta shi an rataye, an rataye.
Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka taɓa tilasta wa waɗanda suka zo kafin ku. Da al'ummatai da yawa sun zo kafin mu, amma me hikimar kawo wasu kafin mu? Don a haska mana cewa su wa'yancan ɗin da aka tilasta musu ba su tsare amanar ba, sun yi ha'inci, sun ci amana. Shi yasa Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya rawaito bi sanadin fihi maqal daga Daghfal ibn Hanzala, Daghfal ibn Hanzala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an tilasta azumi ga al'ummar da suka taɓa gabata cikin Nasara. An rubuta wa wasu Nasaru ko Kiristoci azumi a wasu lokuta, kwana 30 a shekara. Sai wani sarki nasu ya yi bakance akan idan Allah ya biya masa buƙata zai ƙara wa al'ummarsa azumi 10. Sai Allah ya biya buƙata, sai ya ƙara wa al'ummarsa azumi 10. Ko kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Su kuma shugabanninsu ne jagororin bid'a. Saboda haka sai ya ƙara azumi 10, sai azumi ya zama 40. Shi a ganinsa kamar ya burge Ubangiji. To amma tunda ya ɗauki alkawari, watakila a shari'a su in aka ɗau alkawari sai ka cika. To bayan ya shuɗe tsawon wani lokaci, sai wani sarkin ya zo, sai ya ci nama, sai ya samu matsala a bakinsa. Shi ma sai ya alkawari in dai Allah ya bashi sauƙi, shi kuma zai ƙara 8 akan wannan 10. Sai Allah ya bashi sauƙi, sai ya ƙara 8, sai azumi ya zama 48. To an yi gaba, sai wani ya zo sai ce, to ai kwana 2 ne suka rage su zama 50, a cika ta mana. Sai aka cika sa, sai azumi ya zama kwana 50. To kuma sai azumi ya gagara, tun daga yadda Allah ya ce, su kuma ga abin da suka ga za a yi. Da azumi ya gagara, sai suka ce to a ɗauke azumin daga lokacin zafi a mayar da shi lokacin me, wacce ce bazara ne?
Sanyi ne.
Yawa, to a mayar da shi lokacin bazara ko lokacin sanyi.
Hunturu.
Eh, to sai aka ɗauke shi daga wannan lokacin don a samu sauƙi, sai azumi ya ƙi yiwuwa. To sai aka yanke shawarar to yanzu a yi azumi kawai ga biran shan madara, kamar nono kenan, da kuma abu mai maiko, amma abin da ya wuce wannan kuma duk sai a yi. To kaga yanzu an canja wa Allah wannan, kamar da faɗa muku, al-Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam al-Kabir wa fihi da'af. Ma malamai suna kawo shi isti'nasan saboda shine afdalu ma fil bab wajen faɗar kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka taɓa tilastawa waɗanda suka zo kafin ku, dan ku gane su ba mutanen arziki ba ne, ku kuma ku yi ƙoƙari ku yi irin yadda manzon ku ya koyar da ku sallallahu alaihi wasallam. La'allakum tattaqun, domin ko kwa samu kariya da tsaro. Alittiqa shine zama ka samu kariya da tsaro tsakaninka da wani abu. To amma ba a faɗi me maf'ulun bihi ba, la'allakum tattaquna madha, domin ku samu tsaro da kariya daga me? To a nan malamai suka ce hikima ce ta sa aka kawo shi a wannan siga, domin abubuwan da ake samun kariya da tsaro idan an yi azumi daga gare su suna da yawa, wanda mafi fitowa fili kamar abu uku, duk wanda ba su ba zai iya shiga cikinsu. Na ɗaya suka ce la'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radi'a fatahfazuna abdanakum wa sihhatakum min at-ta'ab wal marad wal ufunat. Za ku samu kariya daga cututtuka in ya so idan kun yi azumi sai ku samu ƙarin lafiya, jikinku ya samu garkuwa da kariya daga irin cututtukan da suke faruwa saboda cin abinci. Saboda a tsawon wata ɗayan nan wata ma'aikata ce ko makaranta ce wacce take sake ɗauraye mumini ta ƙara inganta lafiyarsa. Na biyu kuma aka ce la'allakum tattaqun al-akhlaqar radhila. Idan kun yi azumi za ku koyi yadda za ku samu kariya Garkuwa daga miyagun ɗabi'u da rashin tarbiyya. Fatakununa salihina tayyibina multazimi, sai ku zama mutane masu riko da addini, mutane nagari, salihan bayi. Sannan sai na uku kuma, la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala. Kun ga idan kun yi azumi, tabbas za ku ƙara tsoron Allah, ku samu garkuwa tsakaninku da azabar Allah, tsakaninku da wuta. Sai ku samu sifar da Allah ya umarci mutanen farko da na ƙarshe: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. To wayannan abubuwa guda uku, idan ka lura sosai, zaka ga azumi ya zo domin kuma ya ƙara baka tsaro a wayannan abubuwa. Misali, cututtuka da yawa, masana tun daga magabata sun tabbatar da cewa nassoshi na shari'a sun nuna cewa rashin yawan cin abinci a wasu lokuta yakan ƙara haɓaka lafiyar mutum. Sannan kuma a yanzu bincike na zamani shi ma ya tabbatar da haka. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani Al-Awsat, sanadin rijalu thiqat, kamar da Haythami ya faɗa, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ughzu taghnam", ku yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah, za ku samu ganima. "Wasafiru tastaghnu", kuma ku yi tafiya, ku yi bulaguro don neman arziki, za ku samu wadata. "Wasumu tasihhu", kuma ku dinga yin azumi, kwa samu lafiya in kun yi azumi. "Wasumu tasihhu", ku dinga yin azumi, za ku dinga samun lafiya. Wannan Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Awsat kamar yadda na faɗa. Imam Al-Haisami a gurare biyu ya kawo shi, a cikin Kitabus Sawm da kuma littafin jihadi. To a Kitabus Sawm ya ce rijaluhu thiqat, a Kitabul Jihad kuma ya faɗi illar hadisin tsakanin jahalar Musa bin Zakariya ko kuma rauninsa. Shekul Albani kuma, Allah ji kansa da rahama, yana da mawqifi akan hadisin. Wa hadha laysa majalu. A mahallin shahid anan shine, in an yi azumi ana samun kariya, domin kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, kuma aka ɗauko magana a cikin At-Tibbun Nabawi, cewa gaba ɗaya likitancin duniya da ka sani ya ginu ne akan abubuwa guda biyu, sai ka ƙara da na uku. Ya ce na ɗaya akwai alhimiya, shine a preventive medical care, wato tsarin da Allah ya ba ɗan adam na ba wa ɗan adam tsaro. Tsaron kala biyu ne kamar da Ibn al ya faɗa. Na ɗaya, himyatun amma yajlibul marad, a kare ka don kar ka kamu da rashin lafiya. Yanzu mu duka muna da lafiya, walillahi alhamd. To yanzu ka samu kariya kan rashin lafiya ta kama ka. Wa himyatun amma yazidu fi saqam, da kuma in kana da rashin lafiyar a jikinka, sai a tattoshe hanyoyi don kar ta ƙaru, don a ga yadda za a yi binta, za a yi ciki ta warke ko fitar da ita za a yi. Wannan shine rukunul awwal na at-tib, ba wa mutum kariya. Sai na biyu kuma hibzu siha, sai na uku al-istifragh. To a wannan alhimya din, idan mutum yana cin abinci, to wannan abincin galibi yana ɗauke da gubar da mafiya yawan cututtukan da ɗan adam yake samu ta hanyar ya ci wani abu. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin hasan daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi, bihasabi ibn adama luqaymatun yuqimna sulbah, in kana la budda fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafsihi." Dan adam bai taɓa cika wani abu da yake da sharri kamar cikinsa ba. To wannan abun, Ibn Rajab, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da yake sharhin wannan hadisin, yace: "Law akhadha an-nasu bi hadi hadha al-hadisi lamahtaju ila tabib." Da mutane za su ɗauki Wannan shawarar da manzo Allah sama ya bayar ce wallahi da sun daina, ba sai sun buƙaci likita ba. Mun shi ma ya nakalto maganar ne daga wasu masana. Yace wala aghlaqatil maristanatu abwabaha, da asibitoci da kake gani, asalin maristan asibitin mahaukata, amma daga baya sukan ce asibiti ma sai su ce masa maristan, lugha ce farisiya. To da zaka je asibiti ka tarar da an daina, saboda mutane sun ɗauki shawarar manzo Allah sama, an daina rashin lafiya. Wala attalat as-sayadilatu dakakinaha, da masu kemis kemis su ma sun daina sai da magani, saboda mutane sun ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin in dai har zaka ware wasu lokuta ka seta yanayin cin abincinka, ka hana cikinka cin abinci, kai dieting gwargwadon yadda likitoci suka bayar, to lafiyarka za ta ƙara bunƙasa. Wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, kuma wannan haka ne ma, haka ma aka sani asali. Malik ya rawaito daga Zaid ibn Aslam, daga babansa Aslamul Adawi, yake cewa maridtu maradan shadidan fastad'a Umar ibn al-Khattab li fahamani an at-ta'am hatta kuntu amussu an-nawata min al-himya. Ce na taɓa yin wata rashin lafiya, in ji Aslamul Adawi, wanda yake maula ne na Umar radiyallahu anhu. Ya ce sai Umar ya kirawo min likita. Likitan yana zuwa caya a daina bashi abinci. Kaga ashe rashin bada abinci yana ƙara haɓaka lafiya. Ya ce hatta kuntu amussu nawata min alhimya, sai da ta kai sai dai dabino ake bani in ɗan sa ina tsotsa, wai dan ya ɗan samu shugan da yake cikin dabinon ya taimaka wa hantarsa domin ta yi aiki, saboda a samu glucose da za a yi transporting zuwa gaɓoɓinsa domin ya ɗan samu ƙwari. Amma in ba don haka ba, da ba za a ba shi abinci ba. Haka manzo Allah ya faɗa, kamar yadda ke cikin al-Musnad na Imam Ahmad da al-Mustadrak na Imam al-Hakim bi sanadin sahihin kashams, daga Mahmud ibn Labid, daga Qatadah ibn Nu'man. Sannan ya zo daga Mahmud ibn Labid daga Abu Sa'id, ya zo kuma daga Mahmud ibn Labid daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai uku duk daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sinadi ingantacce. Manzo Allah sama ke cewa inna Allah la yahmi 'abdahu al-mu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum saqimahu min at-ta'am, a wata ruwayar wash-sharab, a wata ruwayar takhafuna alai. Allah yana hana bawansa mumini ya samu duniya. Wannan training din da aka baka kuma ka zo ka lalata shi. Ku tambayi likitoci, duka za su ba ku bayani. Wannan ba lokaci ne na bayani akan wannan abu ba. Sannan za ka samu kariya daga miyagun ɗabi'u. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin sahih, yake cewa idan ɗayan ku yana yin azumi, kada ya dinga yasasshiyar magana. Fala yarfath, arrafathu, rafatha yarfathu yarfuthu. Kada ya dinga magana wacce take ba ta da kan gado, kada ya dinga sakin baki, kada ya dinga magana ta maganar abin da ya shafi mu'amalar mace da namiji. Wannan ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ne a ce shi kenan kullum irin wannan zancen yake, saboda azumi yana so ya hana ka miyagun abubuwa. Fala yafsuk wala yafsuk, kada ya dinga yin fasikanci kamar bid'a, shirka, bid'a, sabo, dukkan wani abin da yake sabawa Allah ne. So ake ka zama waliyin Allah da azumi. A wata ruwa ma wala yaskhab, kada ya dinga babatu yana daga murya, ai ta jinsa ana ta harguwa da shi. Sai maza Allah sama ke cewa idza sabahu ahadun aw shatamahu falyaqum inni sa'ibun inni sa'ib. Ko da wani zai zo ya takale shi, ya ɓace shi, ya zage shi, ya ce masa ya haƙuri, azumi nake. To tambaya anan, idza kana yawmu sawm, idza kana yawma sawmi ahadikum, ranar da ɗayan ku zai azumi, idza kana yawmu sawmi ahadikum, to kuma idza lam yakun fa, shin wannan jumla tana da mafhumul mukhalafa? Alawai suka ce a malaman usul suka ce a'a, wannan nassi ne da aka yi amfani da shi akan fardun min afradil am wanda yu'akkid wala yukhassis. Ana nufin dai koyaushe haka ake so ka zama, musamman ma ranar da kake azumi. To kaga azumi kenan yana sa ka samu al-ittiqa min al-akhlaqir radhila, ka rungumi alqur'ani.
Ka kyautata wa iyalanka, ka zama mutum mai tsari. Wannan duka yana ɗaya daga cikin manufofin azumi, wanda in Allah ya taimake ka, ka bi kamar shawarorin da malam ya bayar wajen tambayar malamai da sauransu, za ka samu. Na ƙarshe kuma, la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala, wanda duka ka cukan waɗannan suna yau na ƙarshen nan hidima ne, za ka samu taƙawa. Shine taƙawar farko, an ce ka yi abu kuma ka yi. Shi yasa za ka ji a hadisan manzo Allah yana cewa man sama ramadana imanan wahtisaban. Imanan sai in kai mumini ne, wahtisaban ko sai ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya, shine zaka ci gajiya. Man qama lailatul qadri imanan wahtisaban. Duk abin da ake cewa, duk umarnin da ake maka, lalle sai ka hada da tsoron Allah. Yan uwana, a mu ci gaba da roƙon Allah akan Allah ya datar da mu, domin in Allah bai datar da kai ba, wallahi tsayuwa akan addinin ma ba za ka iya. Liman sha'a minkum an yastaqim, sai Allah ya ce me? Wa ma tasha'una illa an sha Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana roƙon Allah tsayawa din akan addini. To ka roƙi Allah ya taimake ka ka tsaya akan addini. Ga hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Tirmidhi wa Ahmad: Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat wa tarkal munkarat. Kaga sai ka roƙi Allah ya taimake ka, sannan Allah ya taimake ka. A ƙarshe malam ya cika da jan kunne ga 'yan ƙalaƙatu, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya bawa lokaci da dama a yanzu suka mai da hankali a wannan ɓangare. Ina so 'yan uwa in ce muku, ku kwantar da hankalinku kuma ku yi bushara. Viewers da followers ba sa nufi ta kowane ɓangare, ba sa nufin mabiya wanda suka yi imani suka yadda da abu. Domin a yanzu in ma da za ka auna mutane da viewers da followers, to za ka ga mafiya yawan abubuwan gaske ba su da viewers, ba su da followers. Tu'ayyiruna anna qalilun adiduna, fa qultu laha innal kirama qalilu wa ma aktsaru an-nasi walau harasta bi mu'minin. Kuma idan da za ka ga wai wani yayi abu, mutum miliyan 1 sun kalla, to fa ka kaddara mutum miliyan 1n nan duka ya burge su ne sun ji daɗi. Ka kaddara a miliyan 1n nan da za ka yi monitoring and evaluation, a ce mutum miliyan 1n nan mutum nawa ne kuma suke liking? Za ga viewers mutum miliyan 1, amma likers fa, watakila sai ga likers mutum 100, mutum 150,000 ne a cikin miliyan 1. Kaga bai fi 1.5% ba, ko haka ne? Ko kuma 15%. To wayannan su ne likers. To a cikin likers ɗin inda za ka bi da dukka, za ka so 80% ba wai sun yi liking ba ne saboda suna so ya burge su. Wani ya yi liking ne saboda gobe in an ƙara yi a sake sako masa shi ya gani ya kuma yin dariya. Wa ma tarabi lamma ra'aytuka bid'atan wa qad kuntu arju an araka fa atrubu. Kamar yadda Mutanabbi ya gaya wa Kafur al-Ikhshidi, ce da kaga ina ta dariya, ba wai dan na ganka ne yanzu na fara dariya ba, dama ina ta fatan in ganka in yi dariya in more, ba wai murna nake saboda kayi ba. To wannan 'yan kasan da suka rage, wa'anda sun yi liking ne da gaske dan suna son shi, to wallahi da zaka je kai thorough investigation, zaka ga mafi yawancin su dama mutanen da suna tare da shi ne. Sai kuma waɗanda da zai gansu a fili ma da ya tashi ya roƙi Allah akan Allah ya raba su da shi, domin sai dai su cuce shi ba dai su amfane shi ba. Har yanzu dai gaskiyar tana tare da Allah da masoya Allah. Mabiya Allah su ne masu cin nasara da rinjaye. Shi yasa kamar yadda Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito hadisin Abu Umama al-Bahili, hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ba ya duk mutanen da suka bata daga kan shiryar da ake kai ko suke kai, to zaka ga Allah kuma yana haɗa musu da gardama da musu. An yi maka tambayoyi 100, ka tabbatar da cewa tambayoyi 100 nan ba su da amsa, amma wajibi ne sai ka fito ka nuna tsaraicinka. Sai manzo Allah sama ya karanta faɗin Allah: ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun.
Mutane ne masu taurin kai, masu taurin kai da naci akan husuma. Kuma husuma dai kowa yana iya faɗa, content creation ne. Content creation kuma yanzu akwai 'yan iska, akwai lalatattu, kai har mahaukata ma yanzu suna content creation. Saboda haka ba wani abun burgewa ba ne ko wani sabon abu, sai dai kamar yadda malamin mu ya faɗa, ana nanatawa ne dai na ɗaya domin sauke haƙƙi da nauyi na da'awa, saboda haka Allah maɗaukacin sarki ya umarce mu da mu yi. Sannan abu na biyu kuma domin yanke hanzari ga duk wanda shaidan zai iya fincikarsa ya ja shi. Sannan na uku kuma watakila a cikin masu bin nasa, watakila Allah zai iya tausaya mana kuma ya tausaya musu, ya jefa haske na shari'a a cikin zukatansu. Shi yasa da Allah jama'a ku zama manzanni na alkhairi, masu yada alkhairi a kowane lokaci. Muna fatan aure da muka zo sanadiyarsa Allah ya sanya albarka a ciki. Malamanmu Allah ya tsare su, ya ba su kariya. Mu kuma Allah maɗaukacin sarki ya sanya mana ikhlasi, ya haskaka kirjinmu. Dukkan abin da ya dame mu Allah ya mana maganinsa, abin da ya fi ƙarfinmu kuma Allah ya sa mu fi ƙarfinsa. Allah ya suturta mu, ya gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.